الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بن تبكير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙaji da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ta'ala shi masa kube da rahma, da shi har dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Baqara. Cikin iyawar Allah ta'ala mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 197. A yau muna 7 ga watan 2, 2025, wanda daidai da 8 ga watan Sha'aban 1446. Muna zama na 27 a wannan sura, zama na 23 ɗaya da shidda. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 198. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
A karatunmu da ya muka aje muna magana akan aikin hajji. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayyana mana waɗannan ayyukan aikin hajji. Sai Allah ya ce: laisa alaikum junahun, ba ku da laihi ya ku masu imani, fi an tabtagu, na game da ku nemi, ai ta ɗalabu fadalan, ku nemi arziki, min rabbikum, daga ubangijinku. Babu laihi za kana aikin hajji ka ce da kayan kasuwanci na sayarwa waɗanda ba su saba mashari'ar Allah ba da dokar ƙasarsu. Idan suka saba ma dokar ƙasa, annabi ya ce ku kun ka sani da matsalar duniyar ku. Akwai abin da kai kana ganin halan na, amma kuma maslahar al'umma suna ganin yana cuta musu, suka ce ka a shigo musu da shiya. In kana son zama lafiya sai ka kiyaye, ka ɗauki wani hanyoyin baɗa arziki Allah ya ta da yawa. To babu laihi ku yi fatauci don ku nemi arziki, bitijata, da yin kasuwanci, fil hajji, wurin aikin hajji. Wa huwa min fawaid hadha al hajji, hina daga cikin wannan fa'idodin aikin hajji.
Ka ɗibi abin da aka buƙata da nan ka je da shi Makka, ka taso da Makka ka ɗobo abin da ake buƙata nan ka zo shi, li masalihikum dunawiyya, don maslaha ku ta duniya. Wa idan afattum, idan kuka tunkuɗo min al-alfati, kuka ƙara tsayuwar Arfa, ai ba da wuqufi biha, bayan kun ƙara tsayuwar Arfa, fa zkurullaha, ku ci gaba da ambaton Allah waɗannan kwanuka na abin nan na bayan aikin hajji waɗanda ake biwa ana kabarbari. Ba a da bamita bil Muzdalifa, bayan kwana bil Muzdalifa, ga wanda aikin hajji, bi talbiti, da yin talbiya, wa tahlili, da hailala, wa du'a, da addu'o'i, inda mash'ar haram, a wajen ɗakin Allah mai girma. Wannan wurin mash'ar haram huwa jabal fi akhir Muzdalifa, wani abin nan dutse na ƙarshen Muzdalifa, yuqalu lahu hazq qazf. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, annahu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah, wa kafa bi, ya tsaya inda wannan dutse, ya zikurullah, yayi ta zikirin Allah, yana addu'a, wa yad'u, yana roƙon Allah, hatta asfara jaddan, har rana ta bayyana, haske ya bayyana ƙwarai, sannan ya bar nan. Rawahul Muslim. Wazkuruhu, ku tuna da Allah, ku ta ambato ne, ambato na ma'ana da ambato na harshe, zukatanku da gwada muku waɗannan ayyuka kuna yi don neman yarda Allah kuma don Allah, kuma ku yi zikiri na baki wanda wani ka ji. Kama hadakum, kamar yadda Allah ya shaida kulli ma'alimu dinihi, sanan ko ilimi na addini, wa manasikal hajji, da ibadodi na aikin hajji. Wal kafu litta'lil, wannan kafin kama hadaikum, kama zakar hadakum, kamar shi da kuwa, wannan kafin ta'lil ne aiko dan ya san da kuwa. In kuntum min qablihi, gabanin Allah ya san da ku kun kasance, ai qabla hudahu, gabanin shari'ar Allah, lamina balin, kuna cikin batattu waɗanda ba ku san yadda za ku bauta ma Allah ba, ba ku san ma Allah mabalan bauta Allah. Allah ka shirya mu. Allah ya ce:
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yake kakkaɓe wa mutanen Makka Ƙurayshawa girman kai, domin suna ganin su na daban ne. Don haka wurin aikin hajji in aka tafi wurin Muzdalifa ba su tsayawa inda mutane ke tsayawa da Arfa, saboda suna ganin suna da daraja, su na daban na. To shine Allah ce ibada ba wanda an nashi sai wanda bi Allah. Don haka mutanen Ƙurayshawa, ku shiga tare da al'umma a aikin hajji da kowa, ku roƙi Allah gafara yadda kowa ka roƙo, Allah zai gafarta ma kowa ba wanda roƙe shi gafara masu imani. Allah shi gafarta mana. Allah ce summa afidu, sannan ku bungula, ku zubo, ya Quraysh, ya ku Qurayshawa, min haythu afadal nasu, inda mutane ka fi zubowa, min Arfa, na Arfa, bi an taqifu biha, ku tsaya nan Arfa, ma'ahum, tare da sauran mutane. Wa kanu yaqifuna bil Muzdalifa tarafu'an, su Qurayshawa sun zo suna tsayawa Muzdalifa don ga su ganin kasu manya, inda luqufi ma'ahum, na ganin sun wuce tsayuwa tare da sauran mutane. To sai Allah ya ce ku zo ku tsaya tare da mutane. Wannan summa da aka zawo litartibin fi zikiri, an zo an ƙara, in bayan ka ƙara wannan to sai ka da ƙara Arfa, ka yi abin nan Muzdalifa. Wastaghfirullah, ku roƙi Allah gafara, min zunubikum, zunubanku. Allah shi gafarta mana. Annallaha, dahir Allah, gafurun, mai gafara na, lil mu'mini, ga masu imani, rahimin bihim, mai jin kaina gare su. Allah ka jin kashe mu. Allah ya ce:
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم، فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة، وما له في الآخرة من خلاق.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tunhaye mana wannan magana ta ibada aikin hajji. Allah yake gaya masu aikin hajji, ku tafi ku aikata ayyukan da Allah ya aikata na umarce ku aikata na ayyukan hajji a wa'annan kwanuka na ƙarshen aikin hajji, kuma ana son ku biyo da zikirin Allah Da kabarbari da tahalili, kamar yadda kuna tunawa da iyayenku can cikin jahiliya, kuna alfahari da suwa. To yanzu an aji jahiliya, an dawo bautar Allah, to ku ci gaba da ambaton Allah. Sannan ya gaya mana wannan ibada ta aikin haji, wani na kashe kuɗi da tsada, ya kashe kuɗi maɗuɗu da yawa, ba dan Allah ya ta aikin haji ba, duniya ɗaya ta kashe baɗa, fataucin duniya ta yi. Wagga da babu garantin ka samu, kuma wadda ko ka same ta babu daɗin ci, wadda ko ka ci ta babu hutawa, wadda ko ka haɗe ta ta shiga cikin cikin ka ta zauna, kuma tana iya gurɓata ma ciki, ka kama yawon toilet. Amma yana ba da rayuwa ta ɗaka da waje, dukkan ƙoƙari, ba don Allah ba, don duniya kawai. Lahira ba ya da rabo ko ɗan kaɗan. Allah shi kare mu. Allah ce wa idza qadaytum manasikakum, idan kun ƙara aikan ku na ibada, ibadatu hajjikum, ibada ku ta hajji, bi an ramaitum jamratul aqaba, idan kun je jamratul aqaba, wa duftum, kuka yi dawafi, wastaqarartum bi Mina, kuka tabbata a Mina, to aikin hajji ya ƙare. Faskurullaha, waɗannan kwanuka ku kama ambaton Allah, bi takbiri was sana, da kabarbari da yabo ga Allah, ka zikirukum aba'ukum, kamar da aba'ukum, kai ku tunawa da iyayenku, ai kama kuntum tazkurunahum, kamar da kuka zo kuna ambaton iyayenku inda alfaragi hajjikum, lokacin da kuka ƙara aikin hajjin ku a jahiliya, bi mufakharatu, kuna alfahari da uwayenku. To yanzu ku dawo, ba alfahari ake da uwaye ba, dan wani jikan wani, a ku dawo kuna ambaton Allah, kuna takabiri, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Aw ashadda zikira, ko ma tunawa da Allah da ambaton Allah hiye da na uwayenku, min zikrukum iyahum, ku tuna da Allah da ambaton Allah hiye da tunawa da iyayenku. Wa nasaba ashadda, an wa ashadda nasaba ala halin, ai a halinku ashadda, kuna mafi tsananin ambaton su, a ashadda min zikiri, shi mansubin bi zikri, shi kuma an yi mai abin nan zikirkum, an yi mai nasba na bi zikirkum na gaba. In law ta'akhkhara anhu, da ya zama jinkiri, ya jinkiri ga rai, lakana wasfan lahu, da ya zama siffa ga ashadda. Allah ya sa mu gane. Wa minan nasi, Allah ya ce cikin taron mutane kana dibin mai ɗiba kaya nai, yana faɗau gabas da yamma, duniya ta ita a gaba ne. Man ya ƙula rabbana atina, ka iske yana roƙon Allah, ya kwana dare yana ƙwahino, babu ta Allah ya kai dan buɗe duniya, lahira ba ba. Wagga duniya ta haka buɗa, hiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azillu min adh-dhalili, tasumu bi sihriha qauman wa tu'ma wa hum yatakhayyaruna bila dalil. Duniya gata wadda ita aka kaɗan cikin ciris, duk abin da ka ɗauka ɗan kaɗan, duniya ta haihu zama ɗan kaɗan. Duniya ka iske mutum ya tashi yau saboda ita, ɗa ya kashe uba, uba ya kashe ɗa, ɗan uwa ya kashe ɗan uwa, alƙali ya ci amana, ofisa ya ci amana, talaka ya ce da mu aka yi, ya zama munafikin Allah tsakanin talakawa ko tsakanin masu kuɗi da talakawa, masu mulki, sarakuna da 'yan siyasa sun ce da musa ana, kowa ya ruɗe akan duniya, malamai sun ƙi faɗin gaskiya, limami na huɗu ba yana karkace baki, yana ƙoƙarin shiga da miya ta yi. Kowa menene duniyar gata aka san wai a same ta. To kana iske wani duk ƙoƙarin shi ka gane kamar na Allah, wallahi ba Allah na ya buɗa ba, duniya ta sha mai kai, ya za a yi cin muta ya shimfiɗa Allah a sa karatu, ba karatun Allah na an kasa ba, duniya aka buɗa da shiya, da son shahara, da son a sanka, a sa wani abu ga kullun. Allah ka shirya da mu. Kaga wannan sadaka amma ba don Allah ba, kaga wannan kashi nan dai kowa yana yi. Duniya gata yanzu wanda ya ba da kuɗi yau dubu miliyan nawa ka zuwa aikin haji, kusan miliyan 10 takwas da wani abu ko ya zuba su ya ta aikin haji don ɗaya da kuɗi, kuma ba na halal ba, shi dai ya samu kuɗi. Don mu ne son duniya, mu ba wai son duniya, kowa na son duniya, amma muna son duniya ido ruhe, halal haram duk ɗaya gare kai dai ka samu. Za ya zama maka alkhairi ko ba zai zama ma alkhairi ba, za ya zama ka makoma ta ƙwarai ko ba zai zama makoma ta ƙwarai ba, ta ina ruwan za su taru, kai dai ka tara, ka tara abin da za ka ƙone kanka jahannama da kanka. Allah ka shirya da mu. Allah ce wa minan nasi man yaqulu, cikin mutane akwai mai faɗar rabbana atina, Allah ka ba mu nasibana, rabanmu, Nasiban fi duniya, rabon mu duniya ka ba mu shi. Fa yutahu, abin gula mai duniya tun ita ya buƙata. Allah ya ce in ya samu duniya ya ci da daɗi, in bai ci daɗi ba. Wani ma an ba shi duniya gadi ɗaya an ka ba shi, duk da ciyin ƙwarai bai iya da sura ƙwarai. Ga kuɗi a wasu kashe shi amma bai iya sura ƙwarai. In ka gani sai ka ba shi sadaka. Tuwahi na murɗar jiki ne. Duk wannan wahala da ya yi da duniyar gada ya samu, Allah ce to ya sani wa malahu fil akhirati min halaq, bai da rabo ko kaɗan lahira. Mun biya shi duniya ta ita ɗaya ka buƙata. Allah shi kare mu. Allah ya ce
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Yayin da Allah ya gaya mana rayuwar waɗansu su ta yana gaban duniya ido rihe, ba tunanin a suna da makoma, sun ɗauki duniya hiyal awwal wal akhiru, hiyal bada'u wan nihaya, ita a farko ta ƙarshe, ita a farawa, ita a ƙoƙoli, babu wani abu la gaya dunaha, ba wani abu sama ga duniya. To akwai bayan Allah da suka tsaya suna tunanin duniyar ga Allah ya ba su ita kyawawa, su rayu cikin imani, su kuma malahira, su shiga aljanna. Allah ka sa mu cikin su. Allah ce wa minhum, daga cikin mutane, man yaqulu, akwai da du'a'i ne, roƙon Allah nai, yana cewa rabbana atina fid dunya hasana, Allah duniya ka ba mu kyakkyawa. Kaga ba duniya ɗaya ce a bahi ba, ko duniya mai kyawu. Sayyiduna abinan Ali ya ce abin da a duniya hasana mar'atu saliha, mata ta gari. Wannan ya dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa mata ta ƙwarai ita ce rabin addininka. Don haka annabi ya siffanta ko duniya shi da daga cikin zama lahiya Allah ya baka mata mai ta ƙwarai. Amma Hassan sai ce abin da aka ce ma duniya hasana, ya ce al'ilmu wal amal bihi, ilimi da aiki da shiya. Allah ka ba mu suwa. Wa fil akhirati hasanatan, lahira ka ba mu kyakkyawa, hiya aljanna. Ita wannan ba ta saɓani, duk malamai sun yi da lahira kyawawa aljannata. Allah ka ba mu aljanna. To ila ayyi halin dan adam ya zama mai basira a buɗatai, kada ka zo kana buɗar duniya kai dai ka samu. Wannan duniyar an samu ba a ci ba, wani ya tara ya aje ya aje ya shirya ci, sai Allah ya koro wani ko guguwa ta kai kwanan aka tashi babu abincin. Don haka duniya ana samu, wani sai ya gina gida har an sa ranar tarewa a shiga gidan, sai Allah ya kawo mutuwa ce ba a shiga gidan. Ya shirya gidan duniya bai shirya lahira ba. Ana iya samun duniya a hana ma hutawa da ita, ga kada abin duniya amma kullum tashi hankali ya shiga sha ma kai, babu zama lahiya, babu arziki ga dan adam kamar bawa ya bi duniya da basira. In Allah zai baka kuɗi ya baka masu albarka, ba Allah ya baka ba wai wani ya ce wai shi Allah ya baka masu yawa ko masu da albarka, ƙarya ta. Kai dai Allah ya baka masu albarka. Miya wani a baka kuɗi na masu albarka, kai ma su maka fitina a duniya, ka baka huta ba, lahira baka huta ba. Ba abin da ka tara da kuɗinka in ba fitina ba. Wani ya tara gidaje da dukiya ba bila adadin, gidan karuwai da fasikanci ɗaya. Don Allah waɗannan kuɗi sun zama shi alheri? Ko ya mutu duniya tana can lahira ana ya kai mai kasan fasikancin da an ka yi. Sannan ko gida 10 gare ka ana fasikanci, zunubin da an ka tara cikin wannan gida shi ɗaya ka yi sallar da ka karkai ma na zunubi ba ka iyanta. Don shi ɗan ma yarin ya yi tsari ma a zuciya. Allah ya kare mu. Wa fil akhirati hasana, Allah ka ba mu duwa kyawawa fil janna, wa qina azaban nar, ka kare mu ga azabar wuta. Bi adamil dukuliha, Allah ka hane mu shiga wuta, Allah ka nisanta mu daga wuta, ba mu ba ita, sai dai mu ji labari kuma kallo. Wa hadha bayanan lima kana alaihi al-mushrikuna, wannan Allah yana fayyace mana abin da mushrikai akai da su duniya ɗaya a gaban su, wa halil mu'minun, da halin masu imani, su ko kullun duniya da lahira suna buɗata da tsatta. Wal qasd bi al hasu ala talab al khair ad daraini, abin ne ka mana wannan magana kwadaitar da mu ga buɗar gidaje biyu, ko ina ka buɗa kuma ka buɗa kyakkyawa, kama wa adabi sawabil alaihi, kamar da Allah ya alƙawari da ba da sakai akai ne. Ba wayata gare Allah ya baka duniya bai baka lahira, bai buwaye Allah ba. Kalli Annabi Suleiman alaihi salam, Allah ya ba kuɗi, ya ba mulkin wanda ba a taɓa mai mulkin da kashe ba. Shi da kai ne ya ce Allah ka bani mulkin da garan shi ya ƙarau.
Ya mallaki duniya tun daga gabacinta har ƙarshenta, ya mallaki mutane da aljannu da komi a duniya yana ƙarƙashinsa. Kai ko ɗan gwamnan ku da ka haƙuri ko ciyaman ɗinka ko gida ne mata tana tsoronta da ya shiga cikin gida mi kace sai ci da wallahi ma ɓangaren ɗaya da ke dai. To wanga abun ga. To amma shi Annabi Sulaimana duk da tsuntsaye da kowa da kowa na ƙarƙashi ne, aljannu ne mai saranda su mai da'a. Kaji masu mulki. To duk da wannan ni'imar da Allah ya tara mai da kuɗi da zinari, a shiga a ɗoro mai zinari da lu'ulu'i a gidaje, kuma Allah ya shi annabin Allah, sai an faɗa ma ɗan aljanna na an ga ba sai an faɗa maka ba. Don haka Allah yana iya ni'imta ka da arzikin da kai kowa kuɗi a ƙasa ko a duniya, kuma da halal. Amma ka san dai ko da halal an ka ba kuɗi kai kowa kuɗi ko Sokoto, ka san wahala ka same ka, ba ka da huta wallahi. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah ce ula'ika lahum nasibun, waɗanga suna da kaso na lada, ai sawabin min ajal amalihim, min ajali makasabu, dalilin aikin suka aikata. Allah zai biya su lada aikin su, amilu min alhajji wa du'a, na lada abin suka aikata na haji da addu'an Allah suka yi. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawa ba su na in Allah zai baka babu kirgawa, kuma in Allah zai baka babu latti, in an bungulo ma sai kaga abin baka san in zaka ajiye wai ko duk baka an kai. Duk yawan zunuban ka je ma Allah da laihuka da yawa, amma ka zo mai ba shirka, kuma kana mai tsoro ga Allah, Allah yana iya baka abin da zaka biya kowa bashi babu balas, kuma ga lada an tara ma a ci wuce aljanna. Allah shiga fata mana. Yujibu du'a, Allah yana karɓar addu'a, wa yasra'ul hisab, da gaggawa Allah ka binciken ayyukan bashi biya kowa. Yuqalu, ana cewa ɗani Allah ya bani, wa hasabani, kuma ya kirgige min, a ƙasar alayya hisaba, ya yawaita bincike bani abin da ya bani. Wa hiya kinayatu an kasarta jaza'a, shine kinaya na ga yawan sakayar Allah da zai baka, wa adamu ta'khiri, da rashin jinkirinta, amman sa'ala Allah khairan, ga wanda ya roki Allah ya bashi alheri fi ayyamul hajji, cikin kwanuka hajji wa gaida da wurinsa, yan Allah zai baka babu jinkiri. Wa fiha asra'u limuqaranatiha bil ibadati, a cikin kwanukan haji akwai gaggawar karɓar addu'a don gwamai dukkan addu'arka da ibada allati faradaha, wadda Allah fallanta. Wa qad taqaddama mithlu zalika, irin wannan ya gabata inda kalami ala sawmi, inda ya muke magana kan azumi. Wa min tamamil amal hajji, daga cikin ƙarshen magana akan aikin hajji, almuqamin bina, tsayuwa mina, yaumaini, kwanuka biyu da ake tsayuwa a cikin mina, au salatu, kwana uku, wa ayyami min yawmin nahar, da kwanukan suka. Wal hujjaj, alhazai, fi libasil adi, suna cikin tuwahinsu na al'ada, wa zihin mu'tadin, da adansu na al'ada. Yanzu kowa ya cire wancan lage ya sa kowa tuwahin shi daga garinsu inda magunsu liyamayyizu, don su bambanta, ba'ar taswiyatin bitajarrud, bayan sun da da kowa ya tuɓe tuwahin gida ya sa abin ga fil libasil ihram, ga tuwahin harami. Wa ta'arifuna fi ma bainahum, yanzu san junansu. Wa fi zalika hina umiru, a cikin wannan lokacin da an ka umarce su su kama zikirin Allah cikin wa'annan kwanuka, to kuma amara sa'irin nasi, aka umarci sauran mutanen duniya, fi jami'il aqtar al daga duk sasannin duniya, an yi sharaku ma'ahum, su yi tarayya da alhazai, fi zikirin lahi, a cikin da ambaton Allah, fi tilka ayyam, waɗannan kwanuka sanannu da ake biwa bayan an ƙara an dawo da abin da me kasanta idi. Qala Allah ta'ala mukhadib lil hajjaj, Allah yana magana da alhazai na cewa wa ghayrihum, da waɗanda ba alhazai ba mu da a gida, tabi amlahum, sun bi alhazai. Fa qala, Allah ya ce:
واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah ya ka umarnin masu aikin hajji, kwanukan hajji an ƙare, amma a ci gaba da ambaton Allah waɗannan kwanuka ƙirgaggi, kwanukan tashariki.
Bayan an ƙara aikin hajji da kuma waɗanda an zaune gida na yanka barbari bayan salloli. Sannan Allah yake gaya mana babban guzuri ga ibada ko wace da tsoron Allah. Da haka ku sa kanku tsoron Allah, kuna yin ibada nan don Allah da sanin abin da Allah ya ce a bari da bari nai, da yan abin da Allah ya ce ai ka yi shi. Allah ka ba mu tsoronka. Wazkurullaha, ya ku bayan Allah ku ambaci Allah bi takabiri da ya kabarbari inda ramil jamar, lokacin da kuna jiwa tsakuwa ta jamar, wa khalfa salawati, da bayan salloli almafaruda na farilla 15 guda 15. Ana farawa min zuhur yawmin nahar, daga azhur ɗin ranar da an kai idi, bayan azhur da za a yi da wannan yini. Wa ala adahi, kuma ku ambaci Allah wajen yankan ku, bismillah wallahu akbar ka yanka, wal hadaya, da masu hadaya can wurin aikin haji. Ku yi wannan aiki fi ayyamin ma'adudat, wasu kwanuka kargaggi, daga ran da kuka yi sallah zuwa kwana biyu uku na bayan sallah, ai ayyamu tashriqil thalatha, kwana uku na rabon nama. Wa man ta'ajjala, wanda ya gaggawa ga mai aikin haji, ai ista'jala bil nafri minan mina, ya gaggawa da karewa nan mina, fi yawmin, ya ƙara waɗannan ibadu cikin kwana biyu, fi thanil ayyamin tashriqi, kwana na biyu ranar rabon nama, ba da rami jimarihi, bayan ya jifa, fala isma alaihi bi ta'jil, gaggawa da ya bai laihi ba. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkiri har ya cika kwana uku biha ga waɗannan azkar, hatta ba ta lailatul salisu wa ramal jimarihi, har ya kwana dare na uku kuma ya jifa jihar jimar, fala isma alaihi, shi ma babu laihi bi zalika da haka da yi. Ai hum, ku masu aikin hajji, mukhayyaruna, kuna da zaɓi fi zalika cikin waɗannan ayyuka. Wannan fi ismi, aka kore lehi, sai Allah ya ce to an kore muku lehi da amma gawa liman ittaqa, ga wanda ya kiyaye taqallah, ya ji tsoron Allah, fi hajjatin, ga aikin haji ne, li'annahu hajjun fi haqiqa, domin tsoron Allah da ibada shi alhaji da haqiqa ne. Kwai tsoron Allah ya ce aikin haji, ba tsoron Allah hajijiya ɗaya ta ya yawon buɗe ido. Wattaqullaha, ya ku bayan Allah baki ɗaya, da alhazai da waɗanda ba alhazai ba, Allah na jan hankalin baki ɗaya mu ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani babu inda za kana ka kauce ma Allah, duk bauɗa bauɗakka sai an gamu daga ka ga Allah. Ku sani annakum ilaihi tuhsharuna, zuwa ga Allah na za a tada kuwa. In ko kana tabbacin duk yadda ka ga akwai lokaci sai an haɗe ga ka ga Allah, to yi abin da ka sheka. Fil akhirati, za a haɗu ga ku ga Allah a lahira, fa yajazikum bi a'malikum, ya saka ka muku da ayyukan da kun kai. Malla ya ce wa man arifa yaqinan, wanda ada sani yaqini tabbaci, annahu yuhshar ila Allah, za a tada shi inda Allah, fala yukhalifuhu, bai yadda ku sa mu Allah fi ma'amuratihi, ga inda Allah ya umarta shi ki, wa manhiyatihi, da inda Allah ya hane shi fada. Duk wanda ya san hakan ga da gaske ba zai sakaci bai sa mu Allah. Allah ka tsare maka sabanka. Wa ba'da an bayyana ta'ala ba'd al-ahkamin diniyya wa ijtima'iyya, bayan Allah ya ambata mana sashen hukumce-hukumce na addini na haɗuwar al'umma ga baki ɗaya na aikin haji, domin aikin haji ibada ta ijtima'i, ta taruwa. A hada bi zikirin nasu bi mawa'id al-qayyima, sai Allah ya shiga yana tunatar da mutane da wa'azuka masu latsa jiki, li yazdadu biha tamassukan bidinihim, don wannan ya ƙara musu riko ga addinin su. Wa qasamuhum qismaini, sai Allah ya raba mutane kashi biyu fi sulukihim, a cikin tsarin rayuwarsu. Fa minhum munafiqu, cikin mutane akwai munafiqin Allah, allazi yazharu al-islam bil lisan, wanda ga harshe yana bayyana musulmi ne ga harshe, wa yakhafa al-kufra, amma yana ɓoye kafirci. Allah shi kare mu. Wal fisqu fil qalbi, amma fasikanci na cikin zuciya tai. Wa minhum, daga cikin su, al-mu'minul khalis, akwai mumini mai farantaccen aiki yayi don Allah, fi imanihi, ga imaninsa, yuqaddimu Allah wa rasulahu, yana gabatar da Allah da manzonsa, ala shahawati nafsihi, bisa ga son rai ne, wa hawa da zaɓin rayuwarsa. Duk yadda ya kasan abu aka ce Allah ya bari, to ya ce a bari, ya bari. Duk yadda ya kasan kwantawa ya tuno da Allah ya ce ai, to ya tashi. Fa bada ta'ala bi nau'il awwal, sai Allah ya fara da kasan farko. Fa qala, Allah ya ce:
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه.
ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Allah tabaraka wa ta'ala duniya duk yadda kaga an haɗu akwai mai gaskiyar imani, akwai kuma munafikin Allah. Allah ya kare mu ga sharrin munafikai. Akwai wani ana ce mai abin nan Khanas bin Sharik, ya iska ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, yana gitta mai shi musulmi na, ya karɓi wannan addini don Allah, yana ta rantsuwa da Allah, yana gama abin da yake yi, amma yana tashi ya bar inda manzon Allah ya ta kama iske dabbobin bayan Allah musulmi kashe, ya kunna mu duke su ta abinci wuta. Shi da Allah ya ce ga sunan mutane kana ganin shi cikin mutane na Allah na gabaki na, amma babu musulunci a rayuwa ta yi, babu son ma musulmi da musulunci kai ba shi ba, duk da ci gaban musulmi ya gani yana bakin ciki. Allah shi kare mu. Wa minan nasi, cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu, a wanda magana ta yana baka shawa ka so shi, kai wani na Allah na, fil hayatid dunya, in yana magana nan duniya yana faɗa ma Allah da imani, kaga mai imani. Iz yadda i annahu almu'min, idan lokacin da yana da awacewa shi mai imani na, wa annahu muhibbun lin nabi, kuma masoyin manzon Allah na, wannan a bayyana na yake gaya ma mai imani ga harakar duniya a dan duniya, amma da za mu je lahira, wala yajibuka fil akhirah, in ka tai lahira sai ka sha mamaki, yana cikin makiyan Allah fil akhirati, a lahira, li mukhalifatihi, dan ya saba ma abin da yake faɗa, li itiqadi, ga abin da ƙudurin zuciya ta yi. Wa yashhadullah, yana rantsuwa da Allah ala ma fi qalbihi, wallahi abin da nika faɗa shi a zuciyata. Ay halifu billah, yana rantsuwa da Allah anna ma fi qalbihi, abin da a cikin zuciya ta yi, muwafiqan li qawli, ya daidai abin da ka faɗa. Aw ya kula ko an ya kula ko yana cewa Allahu ya shahadu, Allah ya san anna ma fi qalbi, abin da a cikin zuciyata, muwafiqun li qawli, daidai yake da abin da ka faɗa. Wal hal, alhali, wa huwa aladul khisamu, shi adda riƙaƙƙiya ga musulunci da jayayya da bata musulunci. In ka ji ana hitowa da gardamu na cin mutuncin musulunci, shi a gaba. Shadidu khusumati laka, shina daga cikin masu tsayon kiyayya da jayayya da kaya, wala atba'ika, da mabiyanka, li adawatihi laka, don kiyayya da yake da kaya. Mallaci misal Akhnas bin Shariqin kana munafiqan, shi ahdathu munafiqin Allah na, harwul kalami, mai daɗin magana, lin nabi, inda manzon Allah ya halifu, yana rantsuwa annahu mu'minun bihi, mai imani da manzon Allah na, kuma mu bihibbul lahu, masoyin shi na. Fa yadda ni majalisi, yana zuwa kusa ga manzon Allah ya zauna majalisa ta yi. Fa aka zabahu Allah, Allah ya ƙarfi zalika, tunda ko Allah ya ce makaraci na wa'ayin kishi, ya tabbata cikakken makiyan Allah. Wa ma na bizir, ya wuce ga gonan wasu, wal abin himar jaki li ba'd na musulmi, fa haraqahu, ya kona gonar abinci, wa aqarra, ya kona jaki mutane da dare, kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa:
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Allah tabaraka wa ta'ala ce duk wannan magana da kaje na faɗa ma masoyan Allah da manzon Allah na, dabba bayan Allah ba ta yi mai komai ba, ya kashe ta ba dan komai, don ita musulmi ta gurgunta musulmi, ya yi suka gonan musulmi ya ƙona ta. Wanga shi aka cewa masoyan Allah na. Allah bai son kuma ɓannaci, Allah bai yi barna ba kuma bai yi da maɓarnaci ba. Allah ce wa idza tawalla, da ya bar inda yake ya manzon Allah, in sarafa anka, yana ɗagawa a tare da kaya, sa'afil ardi, za ga ya kama yawo cikin ƙasa, lifa suda fiha, don shi barna a cikin ƙasa, wa yuhlikul harsa, ya halaka gonakin mutane, wa nasala, dabbobinsa, min jumlatul fasadi, don cikakken zama ne mabarnaci na bai son Allah da annabi. Wallahu, Allah da adda hukunci yankakke kuma ba mai tayarwa. Allah yana gaya mai ba shi ba, la yuhibbul fasada, Allah bai son barna, ai la yarda bihi, bai mabarnaci ba, da halansu da duk wani wanda iri ne Allah bai da su ba. Allah shi kare mu. Allah ya ce:
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Babu dan wuyar zama wallahi kawo munafiqin Allah. In ka cika kore shi sai a cika can ka kore wani ji don Allah, duk aikin da wani kai don Allah wai an kore. In ka cika bayyana da shi a ce ka gani ko mun ce muku wallahi ba abin da kake ta ga wani, sai ta jiha ya je heka da wasu kalmomin da zai ƙoƙari ya ruguza ka. To sai ka yi da ƙyat da ƙyat kana roƙon Allah da kariya ga shirin munafikin Allah. In ya sukunce ka wallahi sai taimakon Allah. Yanzu magana ana magana makarantar manzon Allah, kuma annabin na raye ba hinan na ba, ga munafikin Allah na ƙoƙarin shi zama mutane alaƙaƙai. Ina ta gare ka kai shi da Allah kana gashi ya saka mai wahayi, wani munafikin Allah ne, kai kuwa ka baka wahayi. In ka faɗa sai a ce ka gaji ko yanzu wani an aka kazahi, kuma wallahi munafikin Allah ne. Sai ya ɗora ƙoƙarin mu ne muna ake gada don Allah na, wallahi ba don Allah ya kai ba, kai dai ba kai ba gano ba, kuma in ba annaya ba al'umma sai su fahimce shi fiye da kai. Allah ya sa mu gane. Allah ce wa idza qila lahu, in ka ce mai ittaqillaha, wa na tsarci Allah ga aikin da kaka yi, abin da kaka yi wani ba daidai na ba, akhazatu al-izza. Yanzu ni za ka ci tsoron Allah, to kashe kai na zani yanzu abin da ban da imani, sai ya zarge ka ce ka ce ba na Allah na ba, ka ce hamalatahu anf, ko ka hanci shi kai shi wal hamiya da wani jin kai alal amali akan aiki. Wai an ce ba tsoron Allah, wai ni ba na Allah naka aikin gaba. Yanzu duk abin da bil ismi da saban Allah allazi amara bi taqwallahi, sai ya dora maganganu na cin zarafi wanda an ka umarnawa da ji tsoron Allah. Ina laihi ka ji tsoron Allah ga aikinka? Annabin Allah, Allah ya ce mai ya ayyuhan nabi taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Kai dan an ce ma ji tsoron Allah, shin kura aka gaba ka da ita? Amma saboda munan manufa sai ya juya magana ta, an ce ba na Allah na ba. Allah ya ce gama rance-rance na yi, innan duniya ya kuɓuta, akwai ran da bai kuɓuta, fa hasbuhu jahannam, ta ishe shi mazauna jahannama, wa bi'sal mihad, cir da shimfiɗa jahannama. Ai firashin hiya, a ce wannan rayuwar ka kare ta, ka je lahira an yi ma shimfiɗa da jahannama, ka koyi buguyar shahida. Allah shi kare mu. Summa zakara ta'ala nau'u thani, sannan Allah ya ambata mana nau'i na biyu, Allah ka sa mu cikin su. Wa huwa al-mu'min, shine mu'mini sadiqa fi imanihi, mai gaskiya ga imaninsa. Iz yuwafiqa qawluhu ma fi qalbihi, wanda magana ta yi daidai da abin da cikin zuciya ta yi. Allah ka sa mu cikin su. Allah ya ce
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana akwai bayan Allah nagartattu masu aiki dan Allah, sun sayar da rayuwarsu, sun zuba komi nasu don fataucin babbar kasuwa wadda babu irinta a duk duniya kuma da lahira aljanna. Su kullun suna neman ina na za su aikata wa Allah aikin da zai ba su aljanna. Waɗannan bayu suna tsaye ga wannan aiki da biyar umarnin Allah da nisantar hanan Allah da wa Allah da'a. Me suke buƙata da wannan? Mardatullahi, ne mayar da Allah. Allah ka samu cikin su. Don haka duk wanda ka aiki ba dan buɗan Allah na ba, wallahi aikin banza ne. Da mai karantarwa, da mai wa'azi, da mai tafsiri, da mai huɗuba, da mai ba da kuɗi, da mai wa da mai wa, wanda duk bai don Allah ba ya aikin banza. Ribar ka kawai don Allah. In dai yan kuwa na har dai yanzu da aka yayan a aza lasbika ana kabbara, Allah shi kiyaye ka, wallahi Allah bai kiyaye wanda ba don Allah ya kai ba. Komai ya samu duniya aikin banza za a gama da Allah shaka shi. Kawo gaba aikin banza an kai. A kai dan Allah kaka bi da mutane. Haka duk mai ba da kuɗi da masu ke ga wani an ce an toba da sadaka gare shi, sai ce in ɗauki kuɗi na an baku, babu masu ɗauka hoto. Wai sai an ɗaukai ga duniya ga alhaji nan ya ba da tallahi na kaza. Kaga dan Allah yayi. Allah ka shirya da muwa.
Wa minan nasi, Allah ya ce akwai wasu bayan Allah cikin mutane, man yashtari nafsahu, wanda ka bai da rayuwa ta yi zuba ta ya sayar da ita, yubzulha fi da'atillahi, ya zuba rayuwa ta jari don baɗin lahira ta yi, ibtiga mardatillahi, da neman yarda Allah, ɗalaba mardahu, neman yarda Allah. Yadda muka hankuri da juriya ga baɗar duniya da gaske, da muna rabi rabin rabin rabi kwata kenan ko na ga aljanna, wallahi da duk mun shiga aljanna, da duk mun shiga aljanna. Yanzu na ɗaya ce maka ga bidar duniya lega ta tashi, in ba mota ali ka sha rana za a hawa da nan har abu ga har Legas a shiga a zuba shanu ko abin da mai sunansa buhun da albasa ko waye, ka hau sama ka laƙe, iska na bugunka. Me irin wannan aiki aka ce mai don Allah ya toza ana wurin wa'azi ce ne ƙasa ce haba wanga ya banda share makauta hike ma, balle da makabarta da masallaci da ina haƙe. Har ma suna ganin yanzu wanda ka share masallaci ka takamar mara aikin yi na ba kowa na ba. Ribar da a cikinsa, kalli wani wadda manzon Allah ya je a kanta ya yi sallah, har aka annabi ya ce suna cike da duhu, amma sallar annabi ya sa har da su sun samu alhormarta. Mai sa masallaci na Allah ka ba mu iko don ka. To bayan Allah babu riba ga bawa wallahi sa maka don waga rayuwa ko kayan wata aiki aikin banza ba a barin ka da ita, kuma jin daɗin babu dawwamamme. Ji yadda muke wahala kai ka dawo don baɗa duniyar ga. Idan aka ce Allah ya sa ɗanka ya kai shekara 6, ka fara jidali tun daga nursery, kana kashe mai kuɗi, kana ina kana ina, shi ƙare ya je secondary school, haka haka, in an yi sa'a ya wuce jami'a, in ba a sa ba ya tsaya nan ce wala ban kuma komawa, duk kuɗin sun ƙare. Har dai ɗa namiji ko haka ba ka zo kuma ya ma ƙara karatun ko kwata abin da ko aiki ko ya samu aiki baka can kwata abin da ya samu. Amma ji yadda muke iya ko oho da karatun addinin Allah, jika da Allah ga makaranta na ko nan ka tsaya kai ka taka babu komi, ai babu komi don Allah. Amma ita boko sai ka bi wuri mai tsada ina aka karatu. Bayan wannan ka bi dan mai extra lesson, abu dan mai wanda ya maths da English, saboda ka san sai da shi yanzu aka karatu, in babu ka English abin bai yi. Amma ba ka ba dan mai Qur'ani. Duk wahala muna yi dan ƴaƴan mu su boko, shi sa Allah ya bar mu da ƴaƴan ga suka zama na alaƙaƙai. Kana tankwara ɗa wallahi kamar kana tankwara giginya, kana jabe ko jayowa, ka yi tsawa bai sai inda ka faɗi ba, ka sha ka kwanda da bakin ciki ta da bakin ciki, saboda mun ki Allah, mu ko Allah ya bar mu da ɗiyan. Duk wahala muna iya juriya inda baka boko kuma wanga boko ɗin shi mutum nawa da digiri na aje. Amma da ɗanka ya je ya yi karatun ƙur'ani, kan ma ya ce ga naka, da ya ce bismillahir rahmanir rahim, harafi 19, ko wani harafi yana lada goma goma. Kai uban da ka tahi makaranta, malamin da ya koya mai, kowa na lada goma goma ko wani harafi, ba sai an te ba. Amma wallahi don ya iya biology da biochemistry, wallahi da shi da wanda iya kahinta bakin titi duk gudana, duk da duniya na. Wallahi da wanda ya kware ga chemistry da wanda ya kware ga dawo dawo da kosai duk guda ne. Iyaka wannan an same karatu na cikin allo, an koya mai zane-zane har ya iya rubutu da karatu. Ita ko ga direct ne ta koya ma practical yadda za a haɗa kosai. Duk barbaso shi ne wallahi, ba wani abin ga kuma ko da su ilimin duniya na. Amma yadda muke wahala yau ga bokon ga, wai jama'a, sanda ma bokon na tashe yanzu, kalla, ku yi hankuri yan boko, ba raga muku da kai ba, ku yi hankuri don girman Allah. Mutum nawa ya samu dama da bokon ga yayi yadda ya kaso, ya mai da kuɗi, kashe ₦1000 ba komi na ba, yanzu yana nan akan ya sauka, hawan jini ma dawo mishi, yanzu ₦10 na gagara ta yi. Da cehonen gida ne bai ɗauka komi ba, yanzu fa da kayan ritaya, digiri ya expiring, in ba ka da harkar yi wala muka sai hawan jini baka zama Allah ba. Suna nan, wani ya samu dama da duk dama ga boko, amma ina dama take yanzu ga kwamishina nawa a tsoho Shi na nan in ka gani sai an ka ce ya kwamishina, a ce kwamishina hawa la ko tsohon kwamishina na yanzu ga yana kamar an mace rama duk ya takure wuri guda sai bakin rai dai da hasu mili yan uwa. Famsa nawa akwai ga su nan ba a ko kirgawa. Kuma duk waɗanga tsohina da kan ji an ce ma tsoho an gama da kaya. Don hakan ga wagga da muka kiya ita ce addahirta, ita wannan addinin Allah shi addahir. Kuma ka wahala ɗanka iya karatun addinin Allah, wallahi shi a riba ka balle waɗanga ɗiyan banza ɗiyan zamanin ga Allah ka shirya mana. Kana fama su san abin ƙwarai, kai kana son su, su ba su ƙaunarka. Balle yanzu in ka ga ɗan dama dama ɗana ɗan sanka, wallahi irin muna ya san da an mutu da ta ɗauke wallahi gobe ma Allah sai a tafi ɗan dace ne. Amma wallahi da ka aje mai kaya ya sa akwai miliyoyi, ni suka cewa Allah ya kashe giwa, ka je ka ji kirarin ka kai. Amma mu an san giwa ba wallahi ta mutu ko ya kare shi ce Allah ya sa mutu, wallahi ka kana mutuwa na tuwon goma sai an buɗe za a yi ne, don an san kullum sai an ga kayi buga ba a san ko haida ka bugowa ba. Amma kai giwa akwai kaya ƙasa, mutu ɗaya ka bata ka. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka mu wakan mu kiyamar laili, mu dawo mu bi yarda Allah, mu san waɗanda Allah ya ce daga cikin mutane wanda ya ba da rayuwa ta yi don neman mardatullah, ibtiga mardatullah, da neman da Allah, ay ridahu da Allah. Misal Suhaib, misali su Suhaibu, lamma azahu al-mushrikun, sanan mushrikai suka dame shi suka cuta masa, hajara ila Madina, hijira ya baro garin sai dawo Madina. Wata raka lahul malahu, duk abin da ya mallaka dukiya ya bar musu, zai na don Allah ya lahira ta yi. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai tausayi na ga bayansa. Allah ka tausaya mana, Allah ka karkato mu zama masu Allah da gaske. Haisu arshadahum lima fihi ridahu, ta yadda Allah ya shaida bayansa ga abin da adda ta yi. Waja'ala lahum na'imun da'imul jaza, kuma Allah ya sanya musu ni'ima da wamammiya wadda ba ta yankewa, jaza'un alal amali, don sakayya akan aikin su kalilin dan kadan, almunqadi'in aiki mai karewa. Kayi aiki dan kadan kuma ka kare, amma za a baka lada wadda ba ta yankewa. Baka taba jin an ce aljanna an ko ga labari bai da kaji an ce aljanna tana da na karewa, baka taba ji ba. Dindindin na shi ko ni'imar duniya. Kalla irin yadda gwamnonin ga yanzu, tun yanzu an fara tunanin har kalla ya za a yi mu zan gwamna ko mu zan ciyaman ko mu zan shugaban kasa. Kayan da tun 2000 an hana ido kwana, ba a gabas ba a yamma. Idan falken duniya wadda adda karewa ya hana ido ne kwana, kai da a falken lahira fa wai ka ce wai Allah ne babu aljanna, wallahi buɗe ta akai, tashi akai a bide ta da gaske. Allah ka ba mu ikon kuma buɗe ka. Wala yukallifu Allah wala yukallifu nafsan illa wus'aha, Allah bai dora ma rai sai abin da ya bata dama. Don haka Allah ya san muna iya waɗanga ayyuka ya azabu nasuwa. Summa jama'a ta'ala almuslimin almu'minin, sannan Allah ya tara masu imani mu'minai minhum wal munafiqina munafiqai, wa khadabahum, yi musu magana guda bi sifatul iman, sifat imani allati yad'unaha, wadda kowa na ke da mai imani na. Faqala, Allah ya ce lokaci yayi, to abin da kuɗi sawaba Allah ka ba mu lada akai, kura kuri Allah shi gafarta mana, bukatunmu kana da manyan Allah shi biya mana, damuwar mu Allah ka yayi mana. Wannan ƙasa Allah ƙulla-ƙullar da aka yi da tuman mayan da aka yi, waɗanga sun wannan, waɗanga sun haɗa nan, da masu sabon fati da masu tsohon fati, Allah kowa abbe da manufa ga Najeriya da 'yan Najeriya da al'umma ƙasa ga Allah haka bashi. Allah duk wanda manufa ta yi tausayin mu da gaske Allah ka bashi. Allah da mai laɓewa da arewa da mai laɓewa da ina, Allah duk wanda ba da gaske yake ba kada Allah ka bashi mulkin mu. Allah wanda adda gaske yana son gyarawa mu samu sauƙin rayuwa da tsaro da kwanciyar hankali gidajenmu da hanyar mu, Allah kai ka san shi ba mu san shi ba. Allah duk inda yake Allah ka zaƙulo mana shi ka ci da samu so ne, ko da ba mu gano shi ba mu gano shi ba. Allah in alheri na Allah ka ci da samu zaɓe ne. Allah kar ka koma ɗora mana inda mun sani. Allah mun jarrabu, Allah mun yi zaɓe biyu tun daga wancan da wanga, Allah cikin jarabawa muke shekara 10. Allah ka shi mu ga jarabawa. Allah ka maishe mu ƙasa, mu koma ƙasa kuma kamar ƴan aduwa, rayuwa ta kuma da sauƙi mai hassasauta aka ana ragewa. Allah ka kawo mana wanda a haka nan, ko wanda ma ya aduwa Allah ka kawo mana shiya. Allah ka yi mana zaɓi da kanka, kakka bar dabarun mu a wannan ƙasa. Allah tsaron da muka hama shi Allah ka yaye mana, kawo mana kwanciyar hankali gidajen mu da hanyoyin mu. Allah ka yaye mana, akwai abubuwa tuni suna son ƙaruwa kullum, sai an ga alama an ji dama ko su tashi sabi, to Allah ya yi mana maganin su.
Iyayen mu murayi da matattu, Ubangiji Allah gafarta masu. Mu da an raye, Allah ka zama da ayyuka kyawawa. Yayin da ka ba mu, Allah ka shirya mana su aka sunna annabin ka sallallahu alaihi wa sallam. Matasan mu, Ubangiji Allah ka shirya mana su, ka hore musu harkar yi. Allah ka sauke musu harkar yi, maza da mata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.